Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka. Ko dan kin ga a wancan lokacin na ɗaga miki kafa shine kike tunanin kin samu jaki. To dakata ki ji. Duk lokacin da kika sake ɗauka hannu kika kai jikina da sunan duka, sai na sauya miki kamanni. Zan nuna miki cewa zaman bariki ba hauka ba ne. Ni da ke a bariki muka haɗu, ba a gidajen iyayenmu ba.
Kar Allah gafara can dai ne mai shiru, ka ji ko ka kare na maka hankali. Bari in gaya maka, ko gidan giya akwai babba.
Wai kai wani irin mutum ne? So nawa na ce maka ka fita daga sabgata a cikin gidan nan? Wai tukunna ma an tambaye ka wani irin zuciya gare ka? Na ce ba na son ka, ko ana soyayya dole ne?
In dai akan ki ne, mara zuciya ne. Na ya kare ya ɗauki.
Babbar magana. Idan ko takardun da muka zo nema gidan nan ba sa nan, to menene makomar zaman mu a cikin gidan nan?
Makoman zaman mu a cikin gidan nan ya zama da na sani da nadama.
Me yake nufi ne, Atika?
Abin da nake nufi, ko gidan nan ya zama silan mutuwan mu, ko kuma yunwa ta zama silan mutuwan mu.
Ga wannan hajar, ya za mu za ki siya da Allah?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Allah ya tona barayin gidan nan asiri. Ina 'yan gidan suke ne? Ku fito?
Kuma.